Malam, na ba wa wani aboki na bashin kuɗi, da ya tashi dawo min da kuɗin sai ya ƙara min wani abu a kai. Da na tambaye shi ya haka, sai ya ce min kyauta ce in sha ruwa da shi. To malam, yaya matsayin kuɗin? Wannan shi babu laifi. Yana cikin abin da za mu bayani a can gaba. Ka ba mutum bashi ya ji daɗi, ba sharaɗi ka sa masa ba, ba doka ba ce, ba al'ada ba ce, ba haka ake yi ba. Kawai ya ji daɗi, so lokacin da ka bashi kuɗin ya ji daɗinsu, ya yi farin ciki da su. Da ya tashi dawo maka da kuɗin sai ya haɗo maka da kwandon albasa ko kwandon tumatiri. Ga 100,000ka da na ranta, wannan kuma kwandon albasa ne, a shiga da shi ciki a yi wa iyalai kaza. Ya ce, to wannan kwandon albasa, sai ce jin daɗi ne. To wannan babu komai, za mu yi bayanin wannan. Amma kafin ya bada kuɗin sai ya zo da kwandon albasa. Yawwa, yawwa, to wannan aka hana. Amma ranar da zai bada kuɗi, dama ba ce kai ka haɗo min da kwandon albasa ba, ba ce masa kai ka haɗo min da kaza ba, ko kuma ba al'adar garin ce haka ba, ba kuma wato tilasta shi kai ba ko ishara kai masa ba. Shine ake kira ƙardun ya jurrul manfa'a. Ka ba wa mutum bashin da shi ko bashin zai jawo maka wani abu mai amfani gare ka. Amma ka ce zan baka bashin miliyan 5, amma kuma ni zan auri yarka. Ko zan baka bashin miliyan 5, amma in ka tashi sai da gidanka ni zaka siyawa. Kaga ka kulle shi, ka hana shi yancin ya siyawa wanda yake so. In ya samu wanda ya taya fiye da kai fa, ko ya samu wanda yar take so ba kai ba fa. Ko zan baka bashi, amma kuma za ka yi min aiki iri kaza. Wannan aikin da ka sa shi saboda bashin wannan ya ja maka wani amfani, to wannan ba a yi. Amma husnul qada, kyakkyawan biyan bashi, ka zo biyan bashin bai sani ba, bai sa ba, bai yi tsammani ba, ba al'ada ba ce, ba doka ba ce, ba sharaɗi ba ne, sai ka ƙara masa wani abu na kyautatawa, wannan malamai sun ce yana da iko ya karɓa, babu matsala. Malam, mai tambaya yana cewa matarsa ce ta tashi gidansu bata dawo, yana cewa matarsa ce ta tafi gidansu bata dawo ba. Da ya aika sai ta ce takardanta take jira, sai ya aika mata sai ta ƙi karɓa. Sai ya je sai ta ce yaushe yake son ta dawo? Sai ce ko yaushe ma. Sai ta biyo shi suka dawo. To ya matsayin shikan da ya yi? Shika kam ya yi. Wato ba ku gane mata ba ne. Ina jin wani ne ya bata wani addu'a ya ce in kika yi ki gwada shi. To wajen gwadan na suke faɗuwa. Wani boka zai ba wa mace sa'a, ko ya bata wani wuridi, ko ya bata wani magani. Sai ta ce to ya zan gane maganin ya ci shi? Sai ce ci kwalarsa. Ki ce in ka ci kaɗan halal ba ni takarda. To in bai baki ba to magani ya ci. Wani ce kuma zagi uwarsa, ki zagi ubansa, ki ce in dai ya ci kaɗan uwarsa ne da ubansa to ya sake ki. To in bai sake ki ba magani ya ci. Ko kuma in ya sa ki aiki ki ƙi, in kika ga bai faɗa ba to magani ya ci. Ko ki tafi gida ki ƙi dawowa, ki ce mi aiko min takarda ta, in yace ba zan aiko ba to shikenan mahaɗi yayi kyau. Wannan kaga wannan hanyar gwada maganin mai hatsari ce. Saboda in bai ci ba, wani yana da fushi, shi kuma yana da saurin zuciya. Wata kuma kawai so take, ba ma magani bane, ba asiri bane, ba so take kawai ta gwada ka ta ga kana son ta da gaske. Wai dan hauka wai sai ki gwada kuma so wai da a sake ki. Wani fa yanzu kai sakin nan mutane fa yi sa suke yi ba a ruwan su wallahi. Yadda nauyin nan yawa, abinci ya wahala, abin nan wuta yarwa, da kin ci a sake ki yanzu a shirye ki. Ka gani? To saboda haka kaga yanzu in baka taba sakinta ba yanzu an yi ɗaya. Shi da a zatansa tunda ya miƙa takarda ba ta karɓa ba, yana zaton ba miƙa takardar ba ne saki, karɓarta ne shi a gurinsa. To ba haka ba ne, ka rubuta takarda tare da niyya, kuma ka aika takarda har da ɗan saƙo, kuma an je an miƙa wa wacce take da haƙƙin a sake ta muɗallika ɗin, ga muɗalliƙu, ga muɗallika, ga sigatu ɗalaƙi. Kaga an gama saki, ga wacce za a saka, ga wanda zai sake ta, ga kuma siga har ma da rubutu don ya zama shaida. Ai kaga ta riga ta saku. Yanzu akwai ragowan ɗaya ko biyu, dama wannan ne na ɗaya ko wannan ne na biyu, sai ka dawo da ita. In ko shine na uku, to ta yi wa kanta, ko ta biyo ka mayar da ita. Yawa, ta yi wa kanta. To da haka mata ku daina gwada maza da cewa in sun isa su sake ku.
Ku kuma mata ku daina gwada maza, ku daina gwada mata da in kin fita a bakacin aurenki. In kin fita a bakacin aurenki, yanzu kenan zamanta a gidan zaman zaɓinta ne ko? In tunda in ta fita ta saku, kaga ka ba da saki a hannunta kenan. To da wuya ka ce wa mace in kin fita a bakacin aurenki bata fita ba. Da wuya ko mace ta ce in ka cika ɗan halan ne ka sake ni, ya ki sakinta. Ko a fusace ki. In ka ce kakki fita, in kin fita a bakacin aurenki, sai shaidan ya ce ta fita. In ka isa ka sake ni, zai nuna miki ya isa. In kai dan halal ne ka sake ni, zai nuna miki shi dan halal ne. Da haka ku daina gwada mazanku da wannan kalmar, ku kuma ku daina gwada matanku da wannan kalmar. In kin fita ba za a ƙara yin miya da nama ba sai an yi wata guda. To wannan sai ya fi mata ciwo, sai ta ƙi fita. Mai mugun cin nama ce, ba za ta fita ba. Amma ka ce a bakashin aurenta, to auren nata ne? Naka ne, sai ta fita kawai ta ga yadda za a yi. Za ka wani yayi matarsa shi ba shi yana bala'in santa, ita kuma tana fita ba izininsa. Shine ya ce in ta fita a bakacin aurenta kuma sai ta fita. Shine ya bugo min waya, akrama kalla, mata ta ce, to kuma ainihin wato sai na ce mata in kin fita a bakacin aurenki, to kuma dama ni ban yi niyya ba, dama ni ba da gaske nake ba, na yi ne dan na tsorata ta ko na firgita ta dan kaza kaza. Na ce ta dai fita. Yace wato eh dai da yake fitar wato ya ta ƙoƙarin sai ya yi min kwane-kwane da zan ce masa ai wannan fitar ba matsala. Na ce ka san saki akwai at-talaqul mu'allaqu ala shart, akwai sakin da ake rataya shi akan sharadi, akwai at-talaqul munajjas, akwai mudaf ila al-mustaqbal. Al-mu'allaq ala shart, ka ce in kaza na yi ko in kaza kika ko in wane yayi kaza to kin saku, shine al-mu'allaq ala shart. Ko kuma munajjas, ya sake ta ba wani sharadi, ko kuma mudaf ila al-mustaqbal, in zamani kaza ya zo ko wata kaza ko shekara kaza ko rana kaza in ta zo ga wata kaza na sake ki. To waɗannan duka in mutum zai saki yayi tunani tukunna, da haka a kiyaye. Da haka kenan a taƙaice dai shine wannan saki yayi. In ɗaya ne saura biyu, in da biyu ne saura na uku, saura na uku, in kuma na uku ne to ba magana komi hatta tankiha zaujan gairahu. To malam, na yi yanka sai na manta ban yi niyya ba, to yaya matsayin yankan? Ai ba niyya ba ce a wajen yanka, bismillah ake cewa. Kan kai bismillah kawai ake buƙata, ba sai ka yi niyya ba. Niyya sai dai wata niyya ce ta tantance tsakanin abin yankan. Wannan abin yankan ragon suna ne, dan suna za a yanka shi, ko kuma wannan ragon suna, ko kuma wannan ragon na layya ne, ko kuma wannan ragon na hadaya ne, ko kuma wannan ragon na fidiya ne. Wannan kawai niyyar ce za ta tantance abin da za ka yanka. Wannan dole ka yi ta a ranka don a tantance tsakanin ibada, bambancin da ke tsakaninta. Ba kawai haka za ka yanka ba tare da ka ayyana me kake son ka yanka ba, ko kuma me ka yanka saboda shi ba. Amma abin da ake so dai ka ce bismillahi kuma ka yanka mai kyau da wasasshiyar wuka, yadda ka bi ka'idar yanka, duk abin da ake so a yanke shi an yanke shi, ba a yanke abu rabi an bashi ya cika yana shure-shure bai yanku ba.